Ku danna subscribe domin ku dinga samun nishaɗantuwa da ɗebe kewa da shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin sabon littafinmu da za mu fara karanta muku. Littafi ne mai ɗauke da ilmantarwa, nishaɗantarwa, gami da jarabawar rayuwa. Ku dai ku kasance da Abokiyar Nishaɗi TV domin samun daɗaɗɗen littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na ɗaya. Dattijo ne ɗan kimanin shekara 50 zuwa sama, fari sol da shi wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar cikakken Bafulatani ne. Zaune yake akan tabarma a tsakar gidansa yana kallon mai ɗakinsa cikin farin ciki yadda take gyara shinkafar da ya siyo don kawai a girka wa 'yar gaban goshinsa abincin tarbarta na dawowa daga makaranta, wanda ta share watanni a can. Da sallama wani ɗan madaidaicin saurayi ya shigo, hannunsa riƙe da baƙar leda, ya miƙa wa innarsu yana cewa, "Baffa, wallahi kifi ya yi wuya, da ƙyar ma na samo wannan ɗin. Sauran a bari gobe da sassafe kafin su iso na koma na gani ko za a samu." Fuska cike da annuri, Baffa ya ce, "Ba komai Jafar, wannan ɗin ma zai isa, tunda goben na ce Aliyu ya kama kaza biyu, ya yanka mata, ta ci iya cinta." Girgiza kai kawai innar ta yi cike da mamakin yadda Baffa ko da yaushe baya iya danne fificin soyayyar Annano cikin ransa. Duk garin an san soyayyarta daban take a ransa akan sauran 'ya'yansa. Baffa Salisu shine cikakken sunansa kuma haifaffen garin Ɗanja ne, ƙarƙashin wata ƙaramar hukuma da ke cikin jihar Yola. Baffa na da mata ɗaya da 'ya'ya biyar, huɗu maza sai ɗaya mace, wanda 'yan biyu ne aka haife su, amma Hassanar sai ta koma tun kafin suna. Sai aka barta da sunanta na Hassana, amma suna kiranta da Annano, ma'ana Hassana da Fillanci kenan. Annano ita ce auta kuma ita ce ƙaramarsu, kasancewar ba a haife ta ba sai da dukkan yayyanta suka girma. Sai ya zamanto kowa gidan ji yake da ita, musamman Baffa da ya ɗauki tsananin so da ƙauna ya ɗora mata. Kasancewarta ita kaɗai ce yarinya ƙarama a gidan, don tuni yayyanta sun zama samari. Baffa na da arzikin dabbobi daidai gwargwado, haka ma yana da gonar da yake nomawa duk shekara shi da 'ya'yansa. Kaf ƙauyen nan babu wanda ya yi karatun boko, banda noma da kiwo, sai kuma karatun addini. Yusuf shine babba kuma mai ɗan haƙuri, sai dai idan ya fara faɗa to yana da wuyar sha'ani. Aliyu shine mai bin Yusuf, wanda shi kuma akwai faɗa da zafin rai, musamman idan aka taɓa shi, shi yasa kowa baya shiga sha'aninsa. Sai Usman shi ma akwai rashin ji da faɗa musamman akan Annano, da yake ganin ta fara iya rashin kunya saboda sakarci da shagwaɓa. Jafar shine mai sanyi da haƙuri a cikinsu, musamman akan Annano da yake tsananin ji da ita. Duk da dai kaf ɗinsu suna tsananin santa, amma ta fi shiri da shi matuƙa, don shi har dandali yake kai ta, ta yo kallo su dawo gida. Tunda ta taso take jin son karatu a ranta, wanda kullum firarta kenan da baffanta, wanda ya niyyar tare da alwashin kai ta makaranta. Sai gashi cikin ikon Allah aka turo musu masu faɗakarwa akan karatun boko har ƙauyensu. Shi ne mutum na farko da ya yarda ‘yarsa ta je, kafin aka samu wasu ƙalilan su ma suka amince. Nan take aka fara shirin makaranta suka fara zuwa. Suna gama firamare a cikin ƙauyen suka wuce boarding secondary school da ke can cikin babban garin Adamawa. Tunda ta fara zuwa makarantar idanuwanta suka ƙara buɗewa, musamman saboda dama can Annano akwai tsiwa. Ga ta kuma da ilimin iya faɗar baƙar magana wanda ba a faɗa mata ba ta mayar ba, ko da kuwa mutum waye. Wannan hutu da suka koma sun daɗe sosai, don kuwa sai da suka share kusan wata 5 a can kafin suka fara shirye-shiryen dawowa, wanda sun gama karatun kenan. Tunda Jafar ya dawo ya sanar da dawowarta ta gama makaranta, Baffa daɗi ya ishe shi ya fara shelar annanarsa ta gama karatu, za ta zama babban likita mai duba mutane. Nan take gari ya ɗauka, musamman ma da aka ji wai ta zama babban likita. Shiri na musamman ya sa aka yi domin tarɓarta tare da murnar dawowarta, don tuni aka fara zuwa taya shi murna tun kafin ta ƙaraso. Annana fara ce tas tamkar 'yar gidansu, sai dai kaf ta fi su kyau kasancewarta mace. A yanzu da ta kammala secondary school ɗinta tana da shekara 17 kenan. Ko da dare ya yi, duk wani soye-soye da gashe-gashen kifi an gama, saboda ba abin da ta fi so kamar gasasshen kifi da albasa tun tana ƙaramarta. Shi yasa har shi sai da Babba ya siyo aka gasa mata. Washe gari tun da safe ya sa inna ta share ko ina tare da ɗora girkin shinkafa har da miyar tumatir, wanda takanas saboda ita ya bada kuɗi Aliyu ya je ya siyo a birni, kawai don a dafa mata.
Ko da Inna ta gama aikin komai, ɗaki ta koma ta kwanta saboda ciwon kan da ya saukar mata lokaci guda. Gashi har rana ta yi, yamma na neman yi, amma shiru 'yan makaranta ba su iso ba. Wannan kenan. Kwance yake a bakin swimming pool sanye da tirikwata cikin 'yar ƙaramar rumfar shaƙatawa da ke gurin. Idanunsa a limshe kamar mai bacci, amma ba baccin yake yi ba. Fatarsa sai wani ƙyallin hutu da kyau take yi, musamman da yake ba riga a jikinsa. Buɗe fararen oily eyes ɗinsa ya yi a hankali tare da kai hannu kan tebur ya ɗau wayarsa. A karo na babu adadi ya sake danna kiranta, switch off ya kuma ji. Ya tashi zaune zuciyarsa babu daɗi. Saboda wannan karan shine karo na farko da ya taɓa kiran Nafisa tun bayan aurensu, amma wayarta a kashe. Miƙewa tsaye tare da sake danna kiran, still dai a kashe. Kasa daina kiran yayi, sai da ya je da kira kusan sau 20 amma baya samu. Hannuwansa ya zira a aljihun wandonsa tare da tsayawa a bakin swimming pool ɗin yana ƙurawa ruwan ido cikin tunani. Tun da ya auri Nafisa tsawon shekara 2 kenan, amma bai taɓa ɗaga waya ya kira ta ba. Saboda kullum ita ce mai kiransa safe da rana, dare da yamma. Har sai ya gaji da kiran ya kashe wayoyinsa saboda take damunsa da kiranta. Sam ba ta fushi da yadda baya kiranta, ita dai burinta ta kira shi ta ji ya yake. Idan kuwa ya je yana tare da ita, ba ta da zama ta dinga hidimarsa kenan, don ta ga ta kyautata masa, ko kuma ta ga murmushinsa, ko da sau ɗaya ne, amma bai taɓa ba. Nafisa na da haƙuri, juriya da ba kowace mace ke da ita ba. Wani irin so mai ƙarfi na haƙiƙa take masa, wanda tun farko ya sa ya amince ya aure ta, saboda ta sadaukar da duk wani farin cikinta akan soyayyarsa. Bayan aurensu, bata tsinci komai ba sai baƙin ciki da rashin kula tare da halin ko in kula da yake nuna mata, wanda still ta danne saboda bata ganin laifinsa ko kaɗan. Tun kafin ta aure sa har ta aure sa bai taɓa ganin dariyarsa ba ko sau ɗaya. Duk irin ƙoƙarinta na ganin hakan bata samu ba, saboda babu so ko farin cikin da yake ji a rayuwarsa ko kaɗan. Iya ƙunci zuciyarta na ƙuntata da ta fahimci babu soyayyarta ko ɗigo a zuciyarsa. Ta yi kuka a ɓoye, ta yi a bayyane, amma ta kasa samun matsuguni a zuciyarsa. Duk da yana soja, amma sam ba shi da zafin rai kamar na sauran soldiers, shi yasa take ƙara tsananin son sa, saboda she is cold. Hakanan ta haƙura ta fawwala wa Allah, komai ta ci gaba da kyautata masa. Wanda a sannu a hankali tsananin tausayinta ya shige sa saboda haƙuri da tsananin ƙaunar da take nuna masa, har ba ta ganin laifinsa ko kuskuren duk abin da yake mata, musamman yadda ko zama bai cika yi a ƙasar ba. Dawo da ita LA ya yi gurinsa tare da tursasa zuciyarsa ba ta kulawa. Iya gwargwado yana yin iya ƙoƙarinsa gurin ba ta kulawa da nuna soyayya, wanda ita a zahirin gaskiya ta san yana yi ne don ya faranta ranta. Cikin ikon Allah, a haka har ciki ya bayyana a jikinta. Bai taɓa tunani a rayuwarta za ta gansa cikin farin ciki ba, sai da ya ji maganar ciki, wanda tun daga time ɗin ya ninka ƙara kulawarsa a kanta. Saboda a yanzu babu abin da yake so sama da abin da ke cikinta. Saboda yadda rayuwarsa ke cikin ƙuncin rashin uwa da uba ko wani ɗan uwa da zai kalla ya ji farin ciki. Sai yanzu shi ma da zai samu ɗan kansa kuma jininsa. A hankali soyayyarta da tausayinta suka fara samun kyakkyawan guri a zuciyarsa. Tunda ta aure shi ta gano kunci da kaɗaici da zuciyarsa take ciki. Ta mai da dukkanin addu'arta akan Allah ya kawo farin ciki mai ɗorewa cikin rayuwarsa. Musamman da ta gano Mama Asi da ƙannensa ba ƙaunarsa suke yi ba, dukiyarsa kawai suke hari. Ko da cikinta ya fara tsufa, ya maida ta gida Najeriya saboda ta haihu a can, bayan ya sa an ɗauko mata dattijuwar da za ta dinga kula da ita. Duk da dai ga su Mom a gidan. Kullum ita ke kiransa da asuba har dare, ba ta gajiya da kiransa, ko da kuwa bai ɗauka ba, sai ta bar masa voice note. Amma yau a karo na farko da ya waye gari har rana ta faɗi bata kira sa ba, wanda ya san tabbas dole akwai mummunan dalilin da ya hana ta kira shi. Domin ba ta yarda ta kasa kiransa komai rintsi. Sake limshe fararen idanuwansa yi tare da ƙara ɗaga wayar ya sake danna kiranta. Same thing ya kuma jin switch off. Agogon hannunsa ya kalla ya ga time, ya san yanzu Najeriya gab suke da kiran sallar magariba. Wayar Mom ya latsa kira sai ta ringing ba a ɗaga ba. Ya sake kira kusan four miss call ba ansa. Jiya hankalinsa ya fara mummunan tashi, don haka ne yake jin Nafisansa ba ta da lafiya. Rintsa idanuwansa da suka fara canza launi ya yi, yana jin son ganinta da son ganin lafiyarta da ta bebinsa na shigarsa. Ya buɗe idanuwansa ya danna kiran wata namba. Ringing biyu aka ɗaga. Da ƙyar ya buɗe baki cikin wata irin lallausan classy voice ya ce, "Komai kake yi ka yi shi, cikin daren nan ka je kai mana booking, we are going home tomorrow." "What? Are you kidding me?" Datse wayar ya yi yana yamutsa fuska, saboda ba zai iya tsayawa sauraron sauran zancen Zayan ba.
Saboda zai iya sakar masa wani ciwon kan bayan wanda yake fama da shi yanzu. To masu sauraro, yanzu fa za a fara labarin. Ku dai ku kasance da abokiyar nishaɗi domin jin cikakken wannan labari mai matuƙar taɓa zuciya. Domin wannan somin taɓa ne da kuma sharar fage. Ku dai ku kasance da abokiyar nishaɗi domin ku dinga samun daɗaɗɗen littattafanta a koda yaushe. Abokiyar nishaɗi, mun gode.
A gyara jiki mata, ku gyara gaban ku da baya, kar ku gaza. Ga Hajiya Mira ta kawo muku magani, ku gwada. Akwai wani ATM, komai kika so ga mijinki zai baki.
Ina mata masu fama da matsaloli iri-iri a jikinsu ko kuma wajen mu'amala da mazajensu. To albishirinku, ga wata dama ta samu.
Eh, lallai kam, domin kuwa kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Domin Hajiya Mira ta tanadar muku da magunguna iri-iri na gyaran jikinku da kuma lafiyanku, kamar irin su sabulai da mai masu sanya fata laushi, haske da kuma sheƙi.
Da kuma magungunan ƙarin ni'ima don jin daɗin mu'amala da mazajenku.
Ina mai matsalar infection da kuma ɗaukewar sha'awa ko bushewar gaba.
Ko kuma wadda idan tana kwanciyar aure da mijinta tana jin zafi.
Ko kuma wacce take shan wahala wurin karɓar kuɗi a wurin mijinta.
To kakarki ta yanke saƙa. Domin kuwa Hajiya Mira ta zo muku da ATM.
ATM wani magani ne wanda da zaran kin fara amfani da shi, ko nawa kike son ki ansa a wajen namiji sai ya baki.
Inna kuke mata masu son rage ƙiba ko ƙarin ƙiba ko ƙarin nono da ƙarin hips, dukkaninku ku sha kuruminku.
Domin kuwa Hajiya Mira ta yi tanadi na musamman don magance matsalolin mata iri-iri.
Ku dai kawai ku garzaya ofis ɗinta da ke number 29 Rima House kan titin Zoo Road a cikin garin Kanon Dabo.
Ko ku neme ta a lambar waya kamar haka: 07068558096.
Ko kuma 09031810624.
Ko san